أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره العظيم. السلام عليكم ‘yan uwana musulmi. Kamar yadda aka ga title na wannan jawabin cewa barazanar kawo yaƙi Najeriya da shugaban ƙasa Amurka ya yi, ina mafita? Wannan shine zama na biyu, wato bayan zama na farko da muka yi. Wato kamar yadda muka faɗa a baya, da farko dai ya kamata mu fahimci irin wannan barazana yawanci yana da nasa dama. Na farko, cewa ƙasa ta samu dama, first and foremost, komawa Allah wajen addu'a. Shi Allah idan har ya baka dama, wato wani abu ya firgita ka kafin faruwan abu, to dama ce na kaucewa. Akwai yiwuwan abin ya same ka ba tare da barazana ba, baka isa, baka da ko dama na kwatan kai daga abin da zai faru da kai ba tare da wani prior warning ba, ba tare da wani jan kunne da ya gabaci faruwan abin ba. In ya faru, ya faru kenan. Na ɗaya kenan. Na biyu, sannan dama ce. To wannan damar kenan zai ba da damar me? Zai ba da damar addu'a da farko, da komawa Allah da addu'o'i da sauransu. Sau tari barazana ga faruwa abu kafin faruwansa yakan zama wa mutane alheri, yakan zama wa ƙasa alheri ta wani waje, wajen ta auna siyasarta na ƙasar waje, ta auna abubuwa, sannan kuma wajen magana addu'a, ‘yan ƙasa su koma Allah, wanda shine makamin da ya fi kowanne ƙarfi. Na uku, dole mu fahimci siyasar duniya a yau. Duniyar yau, tare da mutane suna ganin tana cike da tsare-tsare da ka'idodi da dokoki, amma duniyar yau, wanda duk ya karanta alaƙar ƙasa da ƙasa ya san cewa is an organized anarchical system. Wani tsari ne na kara zube amma mai tsari. Ka taɓa jin kara zube mai tsari? To shine duniyar da muke ciki a yau. Ma'ana, duniya ce da ba ta da mafaɗi, ba wani wanda zai tsaya ya ce ga abin da ya kamata a yi ko ga abin da ya kamata a bari. Ƙarfin faɗa a ji a siyasar duniya shine ƙarfinka na kai mai magana, shine ka isa ka faɗa a ji. Ƙarfin nan wata fuska biyu ne ba uku: tattalin arziki da ƙarfin soji. Wayannan ƙarfi guda biyu, tun ran da concept na state ɗan adam ya fara conceiving me ma ake kira da ƙasa, har alkiyama ta tsaya za su tabbata su ne ƙarfi guda biyu. Saura duk rakiya za su. Ƙarfin tattalin arziki da ƙarfin soji shi ke determining faɗa a ji a duniya, ba wai sanin ya kamata ba ko kuma a'a, menene gaskiya da adalci ba. Waye ya fi ƙarfi shi ke da ta cewa. Kuma wannan system ɗin tun zamanin empires, tun zamanin imperatoriyat, dauloli na sarauta, tun kafin Fir'auna, tun zamanin Namaru, duk wannan su duk ƙasashen da suka zama superpowers a duniya, wannan abubuwa guda biyu da suke mai da su superpowers: ƙarfin tattalin arziki da ƙarfin soji. Ba wani dabaru da zai mai da ƙasa ta zama superpower in ba wannan guda biyu ba. Sannan duk abin da ba su ba sai da biyo baya. Kuma alƙiyama za ta tashi haka tsarin yake. Da wannan ne ƙasar Babila tun shekaru dubbai da suka wuce ta zama superpower. Da wannan ne bayan ta ƙasar Misra ta zama superpower da zamanin Fir'auna kenan. Shi yasa in an yi yunwa a ƙasashe a wancan lokaci, saboda ƙarfin tattalin arziki na Misra, can za a je awon abinci. Za ka ga lokacin da aka yi yunwa zamanin Annabi Yaqub alaihi salam, 'Ya'yansa Misra ya tura su je su yawon abinci, saboda ita ce super power na duniya a lokacin. Wanda ya mallake ta shine sarkin da ya fi kowane ƙasaita a duniya. Bayan na kai dolar Romawa, bayan Fir'auna ya faɗi kenan. Kafin daular Romawa an yi daular Bani Isra'ila, wanda Annabi Suleiman alaihi salam bayan babansa Dawudu daula ya jagoranta ta Bani Isra'ila a nan iya ƙasar da ake kira Falasɗin a yau. Amma shi Suleiman ɗansa duniya gaba ɗaya mallaka da mutane da aljanu da dabbobi. Wa hushira li Sulaiman junuduhu min aljinni wal insi wa tsairi fa hum yuzun. Mutane da aljanu da tsuntsaye da komai. Wannan bai buƙata ce maka lokacin ana unipolar world system, ma'ana tsari na ƙarfin duniya na daula guda ɗaya tafi kowa ƙarfi zamanin Annabi Suleiman. Haka kafin Annabi Suleiman ala nabina Muhammad wa ala salatu wasalam, daular Babila lokacin unipolar world system, daula ce guda da tafi kowa ƙarfi, ita ce ta Babila. Wa ma unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Marut. Zaka ga Qur'ani ƙasashen da ya faɗi a duniya daga Babila sai Misra, ya faɗi Rome, ya faɗi Makka, ya faɗi Madinar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana iya ƙidaya biranen da Qur'ani ya faɗa. Ya faɗi ƙasar Saba da ƙarƙana li saba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal. Ya faɗi waji'tuka bi sab min saba'in bi naba'in yaqin. Sura gaba ɗaya ka cokan suratu Saba'i, wata daula ce Sheba, the Empire of Sheba, wanda sarauniyar Bilkisu ta mallaka. Ita ma babba ce. Kai, duk garin da Qur'ani ya faɗa a duniya sai da ya zama superpower. A zamanin superpower ne, ko a bayan superpower ne, ko nan gaba zai zama superpower. In Makka da Madina ne lokacin da wahayin ke sauka ba su gama zama superpower ba a siyasance, amma suna shirin zama. Idan Misra ce ta zama, wa qala allazi ishtara min Misra li imra'ati akrimu akrimi maswa udkhulu Misra insha Allah amini. Idan Rom ce a lokacin da aka ce alif lam mim gulibatul rum fi adna al-ard, super power ce. Although na Rome. Idan Babila ne kuma, wa ma unzila alal malikaini bi Babila Haruta wa Marut, lokacin da Babila ta zama super power a duniya. In fact, sarkin farko a duniya da ya sa kambi na zinare, sarkin Babila. A tarihin ɗan adam gaba ɗaya a ga kambi hulan gwal akan ɗan adam da sunan sarauta, sarkin Babila ne ya fara. Shine Namaruzu ɗan Kan'ana, shi ya fara ƙirƙiro wannan a tarihin siyasar duniya, alaman ƙarfi da power da isa. Da haka duwatsun da suka fi tsada a duniya da su zai hula ta sawa. Sannan bayan nan, kamar yadda na faɗa, za ga Ƙur'ani ma duk garuruwan da ya zaɓa ya faɗa a duniya, garuruwan da suka yi ƙarfi ne a mataki na duniya a baya. To wannan ya nuna mana shi wannan ƙarfin Ƙur'ani ma ya karɓe shi, ya yadda su ne ma'aunai a ƙarfi. Shi yasa ƴaƴan Yaƙubu suke ce babansu hazihi bida'atun rudda wa namiru ahlana wa nahfazu akhana, mu je mu nemo wa abinci mai iyalanmu daga ƙasar Misra. Shine mira, abinci. Wa namiru ahlana wa nahfazu akhana wa nazdadu kayla ba'irin zalika kaylun yasir. To wannan yana nuna mana wato wannan reality wanda Qur'ani ma ya recognizing wannan reality. Wato mu fahimci tun farko yadda world system yake, yadda annizamul alami yadda yake tun da Allah ya duniya har zuwa gobe, har zuwa alƙiyama. In dai ba wahayi ya zo ya ratsa ba, to ƙarfi ke bayani kuma ƙarfi ya bashi amsa. Sai dai in na Annabi Sulaiman wahayi ne, amma shi ma in zai engage wata ƙasa, ai ka ji abin da ya ce musu da farko, Allah ta'alu alayya wa tuni muslimi. Da ba su karɓa ba, me yake musu? Irji ilaihim falanatiyannahum bijunudin la qibala lahum biha Wala nukhrijannahum min azillatan wa hum saghirun. Kuma tunda sun turo masa hadiya na gwalagwalai da kyaututtuka, ko zai karɓa. Ba inni mursalatu ilayhi bi hadiyatin fa nadhiratun bima yarji'ul mursalu. Zan tura masa da kyaututtuka, tunda lokacin da ya nuna barazana zai kawo garin Saba ko su zo su miƙa wuya ko ya kawo musu hari. Wasiƙa ce gajeruwa. Daman wannan zai gaya maka whenever power speaks, a lokacin da ƙarfi ke magana, to bai ma yin magana mai tsawo. Wasiƙar Annabi Suleiman zuwa Sarauniya Bilkisu paragraph biyu ce, ba ko na uku. Inna min Sulaimana wa inna bismillahir rahmanir rahim, layi ɗaya. Layi na biyu kuma shine ko paragraph. Layi na biyu, Allah ta'alu alayya wa tuni muslimin, shikenan. Ko wasalam ba rawaito. Wannan takarda daga Suleiman zuwa kuma ta fara da bismillahir rahmanir rahim. Kar ku yadda ku ɗaga min girman kai, ku zo kuna masu miƙa wuya, kuna masu sallamawa. Sai suka tattara dukiya suka aika masa. Wannan this kind of engagement har yanzu shi ke exist. Abin da nake fi a nan wurin, a fahimce da kyau. Shi Annabi Sulaiman ya yi don su zo su musulunta, su karɓi addinin Allah. Ita ko me ta faɗa da ta tara cabinet ɗinta ta yi shawara da su? Ya yi malo aftuni fi amri, ku ban shawara me ya kamata ne, ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadu, ban taɓa yanke hukunci ba har sai kun shaida, kun ba da naku input a matsayin ku na members na cabinet. Members na cabinet ɗin da ta tara. Me amsan su zuwa ga Sarauniya Bilkisu? Qalu nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadidin wal amru ilay. Mu da kika ga mu ba ragwaye bai, kowa ya san muna da ƙarfin soja, muna da ƙarfi, ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadidin, kuma wajen yaƙi ba'sin shadidin, mu ma abota yaƙi ne mai tsanani, gogaggun mayaka ne, ba raunana ba. Amma dai lamari naki ne, sai abin da kika yi, ki mana umarni. To maimakon ta zama wannan ya ruɗe ta, ta yadda eh gaskiya ne, wayannan sojoji tunda zuwa da ƙarfi kuma sun bani assurance, sun nuna commitment cewa they are committed to the state, cewa duk abin da za a yi sai dai ya faru. Da yake tana da ƙwaƙwalwa, tana da tunani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yabe ta ce imra'atun labibatun aqil, mace ce mai ƙwayar hankali, mai hankali matuƙa, ita Bilkisu, saboda abin da ta exhibiting na hankali a nan gurin. Ko namiji ne watakila in shugaba ne ta yi waɗannan su yaudare shi ya yadda tunda muna da ƙarfi, bismillah. Amma da yake da ƙarfin tunani sai ta ce a'a. Ta ce musu me? Innal muluka iza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alu. Su fa sarakuna ba haka tsarin su yake ba. In har aka bari aka kai ga level na confrontation, in aka kai suka shigo ƙasa suka yi invading, ma'ana suka kawo hari, to abu ba kyau, ruguza komi suke. A ran nan duk masu girma a ƙasan kama su za su yi, sai dai su kwana, sai sun kaskantar da su, ko kisa ko ɗauki. Wannan a izzata ali, a izza jam'u azizin, a izzata ma zai iya zama jam'u a'azzin, a'azzu mufradi, jam'in sa a'izzata, waɗanda suka fi kowa girma a ƙasa shine a'izzata. Aliya sai su zama mai su mai da su azilla, jam'u azallin. Ba lallai yana iya zama jam'u azallin, wato af'alu tabdilin nazali, kuma yana iya zama jam'u azizin da jam'u zalilin a lokaci guda. Sai Allah ya ƙara da cewa kazalika ya falu, wannan haka ne, ba mamaki. Allah ce gaskiya ne, haka suke in dai suka yi confronting, suka shigo da yaki, to haka suke kasa ruguza ta gaba ɗaya suke, ba sa rage komai. To a nan Qur'ani na koya mana me zabi, cewa babu farashi komin yawansa da ya kai yayi yawa don ai avoiding yaki. No price is too much for the avoidance of war. Ba farashin da za ce yayi yawa don a tabbatar ba kai ga yaƙi ba. In Sudan bata mana wa'azi ba, kamata ya Libya ta mana. In Libya bata mana wa'azi ba, kamata ya Syria ta mana. In Syria bata mana wa'azi ba, kamata ya Iraki ta mana. To duk waɗannan darussa ne ƙuru-ƙuru wanda bai da hankali shi ke ɗaukan darasi akan kanshi lokacin da darasin bai da amfani. Amma mai hankali yakan ɗauki darasi akan waninsa ne in ya faru da waninsa. Amma duk wanda ya jira sai abu ya faru da shi sannan ya ɗau darasi, wannan bai da hankali. Wasa'idu man wa'iza bi ghairi, wanda ya rabauta sa'idi shi ne wanda ya ɗau darasi daga wanda wato wanda ya ɗau darasi shi ne wanda ya wa'azantu da waninsa. Amma wanda sai abu ya faru shi ɗau wa'azi, billahi lazi bai da hankali. To yanzu marhalar da Najeriya tana ciki, tana marhalan ko dai ɗaukan darasi da waninta ko ɗauka akan kanta. Ɗauka da waninta shine ta dubi abin da ya faru da Syria da Iraki da sauran ƙasashen da aka kai wa yaƙi da sauransu, sai ta wa'azantu, ta tabbatar ta yi intensifying diplomatic negotiation da diplomatic means da duk yadda za ta yi don ta tabbatar wato bata yi wannan ba, don ta tabbatar ba a kai ga yaƙi ba. Shi yasa za ka ga duk duniya babu ƙasar da za a ce ana fargaban za a kai mata yaƙi, kaga waɗansu a cikin ƙasar wai suna goyon baya. Duk yadda ‘yan ƙasa suke da saɓani, da an ce za a kawo musu yaƙi, haɗe kansu suke gaba ɗaya, sun iya ƙoƙari su tabbatar ba kai yaƙin nan ba, su tabbatar an zauna lafiya, su tabbatar an kauce wa kawo ƙasar yaƙi. In ban da Najeriya, ban taɓa ganin ƙasa a duniya da ana shirin kai mata hari a ce waɗansu a cikin ƙasan suna goyon baya. Wallahi ba taɓa yi ba, ko mutum ɗaya ba ka samu. Duk yadda suka saba a ra'ayi, duk yadda suka saba a ra'ayi, ba za su taɓa yadda wani a ciki ya ce eh, gwanda a kawo harin saboda a yi maganin wani da wani ba. Saboda me? Shi yaƙi bai san wani ba, barantana wani. Yaƙi in ya zo ba ruwansa da wani da wani, kowa ma nama ne, kuma kowa yana iya faɗawa kansa. Da haka yana nuna kenan ashe duk yadda za a kaucewa yaƙin shi ya kamata a yi. Shi yasa kamar yadda na faɗa, na ɗauko mana kissa Annabi Suleiman, lokacin da sarauniya Bilkisu ta gamsu cewa, ta fahimci cewa yaƙi bai yi ba, wato yaƙi abu ne mai muni. To kaga ya nuna kenan a Allah ya rawaito mana wannan kisan don mu ɗau darasi. Abubuwa da yawa sun faru a tarihi, thousands and in fact millions of events sun faru, but those that are documented by the Holy Quran yana underlining muhimmancin su. Ba wannan ne kaɗai faru a rayuwar Bilkisu ba, ba wannan ne kaɗai faru a rayuwar Annabi Sulaiman ba, amma me izina darasin ne ke da muhimmanci, kar ya zama mun yi ta biyawa ba mu ɗauki karatu a kai ba. Qur'ani ba ana biya shi kaɗai don lada ba ne, ana biya shi don lada kuma don a ɗauki izina a wa'azantu. Faja'alnaha nakalan lima bayna yadayha wa ma khalfaha wa mau'izatan lil muttaqin. Hatta events da Qur'ani ke rawaita yana cewa mun wannan mun kawo ne don su zama jan kunne, wato narko ga waɗanda suka zo kafin su. Nakalan lima bayna yadayha wa ma khalfaha, don suka zo bayan nan, da kuma ya zama wa'azi, wato wanda abin ya faru a gaban su ne bayna yadayha wa ma khalfa wa mau'izatu, kuma ya zama wa'azi ga masu tsoron Allah. To ya ilahi, in wannan bai sa muka fahimci halin da muke ciki a yanzu a ƙasa ba, sai menene zai samu fahimta? Mun ga akwai ƙasar da yaƙi je mata ya rage wani da wani. Yanzu da aka je Iraki akwai waɗanda aka iya sparing, da aka je Libya yanzu Har yau rikicin Libya ya ɗaya. Yanzu mutane ba su gwammaci sau 500,000 gwamma Gaddafi ya ci gaba da cin zalinsu ana zaune lafiya, ya ta cin zalinsu har Mahdi ya bayyana, har alƙiyama ta zafi musu sauƙi da halin da yanzu suke ciki ba. Yanzu Iraki ba su gwammaci irin wannan sau 100,000 ba kan halin da suka shiga. Yaƙi bai yi ba ne kwata-kwata. Don haka wato duk abin da za a yi, kamar yadda na faɗa da farko, da musulmi da kirista da ma wanda bai da addini, wato ba abin da ya fi muni, ba abin da ya fi muni kamar a ce a kawo yaƙi ƙasa. Ba zai rage kirista ba, ba zai sparing wani musulmi ya bar wani ba. In kana jin ƙyashin azzaluman shugabanni ka ce a kawo musu hari, ba za a kawo musu a barka ba, wataƙila su ba za mu a same su ba. So don Allah, don Annabi, mu kula, yaƙi ba abu ne mai kyau ba. Cewa duk inda ka ga 'yan gudun hijira suna zaune suna neman ya za su yi, ana raba musu biredi a rumfuna. Su fa waɗannan fa in an yi displacing ɗinsu, kafin a zo a sake rehabilitating ɗinsu, a sake reintegrating ɗinsu cikin society fa, ana iya shekaru har abada ma wurin kullum sai dai ya zama sansani na gudun hijira. So dan Allah ina kira ga 'yan uwa musulmi da ma waɗanda ba musulmi ba, 'yan Najeriya, a fahimci duk duniya ba ƙasar da take fuskantar haɗarin yaƙi a samu waɗansu har cewa gwandama a kawo da halin da ake ciki. Wallahi sai in ka duba ka ga akwai misali inda aka yi yaƙin ya ware waɗansu, aka keɓance su, abun bai shafe su ba, ko kuma da aka yi harin daga baya su suka yi nasara suka zama su ne shugabanni, kuma ƙasar ta zama daidai da take ba ta zama ba. So wannan ya kamata a fahimci cewa, kamar yadda na faɗa, wa'azi ne ga gwamnatoci. Abinda Bilkisu alaiha salam ɗin nan ta yi wa'azi ne ga gwamnatin Najeriya da ta ga za a kawo ƙasar ta hari tare da annabin Allah ne. Nan mun kawo misali a maganan hari ne, ba maganan zalunci ko adalci ba, ba maganan zalunci ko adalci ba. Annabi Sulaiman annabin Allah ne, ya kira zuwa ga addini, ba su karɓa ba. Ya ce to falanatiyan nan bijuludin la qibala lahum biha, za mu zo musu da rundunar sojojin da ba yadda suka iya da su ba, ba su iya musu komai ba. Kuma wala nukhrijanna minha azillatan wa hum sagirun. Kaga maganar ta ya tabbata. Innal muluka idza dakalu qaryatan afsada wa ja'alu a'izzata ahliha azilla wala nukhrijanna minha azillatan wa hum sagirun. Kaga ta tabbata, ta faɗi gaskiya. Abinda ta faɗa shi Sulaimanu ba ya tabbatar. Za fi da su suna kaskantattu, suna ƙanana ba manya ba. To kaga wannan ya nuna kenan wato wa'azi ne da cewa diplomatic engagements must continue. Dole a ci gaba da tattauna ta harkar diplomasiya saboda a yi averting ƙasan daga fadawa cikin yaƙi, Allah ya kiyaye. Saboda ya zama a zauna lafiya, gara a ce zaluntan ka ake da ce yaƙi aka kawo ma. Akwai bambanci tsakanin wani na zalunta ka da kuma an kawo yaƙi ana so aka bayar ranka. Duk da babu justification na zalunci, zalunci bai yi ba. Amma duk yadda ka ɗauki wannan, duk yadda ka siffanta situation na Najeriya as fragile, as terrible as security situation na Najeriya yake, to bai kai yaƙi mu ba. Duk yadda ka ga Najeriya tana cikin tashin hankali da kidnapping da sace-sace da kisa, to bai kai yaƙi ba. Yaƙin kuma na daular da tafi kowanne ƙarfi yau a duniya ita ce za ta kawo yaƙi. Kaga kenan makaman da take da shi ya fi na hannun 'yan ta'adda, ya fi na hannun 'yan kidnapping, ya fi na hannun ma gwamnatin Najeriya. Ta yaya za a yi ƙasar da tafi kowanne ƙarfi a duniya tana muku barazana ta kawo muku yaƙi? Waɗansu suna ganin wai gwanda ta kawo saboda ta ƙwace mu. Ai kowace ƙasa abin da ke guiding foreign policy na ƙasar shine national interest. Babu ƙasa yau a duniya da za ta shigo ƙasar ku ka ɗauka cewa ba national interest ke motivating ɗinsa ba. Ba ma ƙasar da take musun wannan. Absolutely, a siyasar duniya yau babu ƙasar da ta yi designing Foreign policy ɗinta ba zai zama, zai zama ne in tandem with their national interest. Ba zai taɓa zama a ce foreign policy ya saba national interest ba. Zai zama maslaha watsaniya ta ƙasar shine primary focus, shine ainihin abin sawa ido, ba wai maslahar ku da aka zo ba. Maslahar ku tana iya zama ciki, amma ta zo ta biyu ko ta uku ko ma ta ƙarshe ko ma ba ta. A siyasar duniya ta yau, hauka ne ma a ce wai wani ya tashi ya motsa ba national interest ke motsa shi ba. Wato wata gwamnati ta motsa ba tana motsi ne akan national interest ba. Wannan ba a ma yaba mata, an san bata san alƙibla, ba ta san inda aka sa gaba ba. So ko da China ce ko Rasha ne ko ina ne ko US din ne, America din, national interest shine primary focus ɗinsu, shine primary focus ɗinsu. Tun farko abin da yake propelling ɗinsu shine national interest. So kada mu yadda mu yaudari kanmu, mu zauna mu ba mu da national interest, sai dai ethnic ko individualistic ko ma watakila da sunan ko addini ko wani abu. Dole mu lura ƙasan nan ita Allah ya ajiye mu a ciki, kuma Allah baya kuskure, kuma da ya zaɓa mana wani zama ba mu yi nadama ba. Mun gode masa da ya zaɓa mana Najeriya a matsayin ƙasa. Mun gode a inda ya ajiye mu. Mun gode, mun gode ya Allah. Kuma ba ma nadaman wai ya haɗa mu da makwabta da ba musulmi ba. Abadan ba ma nadama. Shi ya zaɓa musu addini, shi ya zaɓa mana, kuma ya haɗa mu da su ƙasa ɗaya, kuma mun yadda mun karɓi hukunci a matsayin ƙasar mu ɗaya. Amma mu sani ƙasar nan da ta haɗa mu ƙasa ɗaya a matsayin, musamman ma mu musulmai, wanda alhamdulillah lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo Madina ya samu al-mukawwinatul ijtima'iyya. Wato in ka dubi abun nan, social formation na society na Madina, da farko akwai musulmai da suka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina ran da ya hijira ya zo, su suka gayyace shi ma ya dawo garin su, sallallahu alaihi wasallam. Akwai Yahudawan Madina, mazauna Madina ne tun kafin musulunci, kakannin suka tare suna jira Annabi ƙarshe su, sallallahu alaihi wasallam. Akwai ragowar masu bautan gumaka da basu musulunta ba, amma dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana wato how paramount national interest is, cewa national interest yana da muhimmanci matuƙa. Da me ya fara ni da ya zo? Wasiƙatu, wato wannan wasiƙa da aka rubuta wanda ake ce mata the Constitution of Medina, ita aka fara drafting. Drafting constitution aka yi wanda shi zai governing ya rayuwar Madina ta kasance. A wannan yarjejeniya manzo Allah sallallahu alaihi yayi defining society na musulmai a matsayin muhajiruna wal ansar, da duk wanda yake musulmi a matsayin al'umma, sannan da Yahudawa da suke Madina su ma suna da haƙƙi, da rago masu bautan gumaka da basu musulunta ba suna da haƙƙi na tsaro, yadda za mu zauna a nan territory ɗin cikin tsaro, ba wanda ya tsangwami, tare da bambancin addinin. Madina manzo Allah nake magana, sallallahu alaihi wasallam, ba Abuja ba, ba Lagos ba, Madina. Amma wai yadda za mu zauna lafiya, ba wanda ya tsangwami wani, ba wanda ya ci, kuma in an kawo hari Madina dukkanmu ake neman ranmu, da musulman da Yahudawan da arna masu gumaka. Da haka dukkansu ya za mu yi mu zauna lafiya, mu tabbatar mun ba nan wurin kariya, ba a kawo hari ba. Da haka duk wannan sallallahu alaihi ya yaƙa daga baya a cikin Yahudawa. Dama na farkon su Banu Qainuqa, sai Banu Nadir, sai Banu Quraiza. Waɗannan duka ba an yaƙe su don ba musulmai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yaƙan su wai don suna kafirai ba, a'a, sai dai don sun yi committing abin da ake kira treason a yaren zamani, wato cin amanan ƙasa. Sun goyi bayan ya za a yi a ruguza, a yaƙi musulmin Madina, a yaƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan cin amanan ƙasa ne. In an ruguza gwamnati ba za a bari. To don haka dan Allah mu fahimci cewa ba a taɓa ƙasa a duniya ta.
Tana wannan condition da take ciki, a samu wasu 'ya'yanta da kowane irin dalili na bambancin ra'ayi, da kowane dalili na bambancin addini, a samu wasu suna goyon bayan gwanda a kawo hari. Ba taɓa yi ba, ba a taɓa samu. Kuma sannan mu fahimci yanzu Najeriya ta shiga wata marhalar da rabe-raben ma ya ƙaru, ya ninku fiye da da. Bayan rabe-raben da ke tsakanin Musulmi da Kirista, wanda yanzu an daɗa reinvigorating ɗin shi ta hanyar raising debate. Yanzu conversation ɗin 'yan Najeriya ko abin nan focal abin nan debate da ake yi misali, babu kaman cewa wai wa aka fi kashewa. Shi kansa kuskure ne babba. Yanzu debate ɗinmu ya koma kan wa aka fi kashewa, Musulmi ko Kirista. Tun kan ma a fara ma faɗan, tun kan a kawo harin ma, an jefa mu a matsalar an raba hankalin 'yan an raba tunanin 'yan ƙasa, sun fara lissafin wa aka fi kashewa. Ba don kuma shi wannan zai da intensifying gaban da ƙiyayyar da cewa a'a, su aka fi kashewa, a'a, mu aka fi kashewa, a'a, duka ana kashe. A kau da hankalinmu daga duk abin da zai gina mu a matsayin mu na al'umma ƙasa ɗaya, mun koma cewa wa aka fi kashewa. Gaskiya ne, tunda shi wanda zai kawo harin ya ce a an fi kashe Kirista ne, zai kawo musu ɗauki. To kuma kamar yadda na faɗa da farko, ba yadda za a yi ƙasa ta shirya ta zo irin wannan in ba tana da national interest ba. Ba taɓa yi ba. So kamata yin mu tabbatar duk yadda za a kauce, gwamnatoci su shiga su fita ta hanyar tattaunawa, ta hanyar engagement of any kind whatsoever. No price is too much wajen magana a kaucewa shiga yaƙi, saboda kada a tarwatsa al'umma, a tarwatsa ƙasa, a tarwatsa jama'a. Ba abin da ya fi shi muni babu. Ko Musulunci ya yi attaching muhimmanci ga wannan sosai. Abin da duk zai kawo asarar rayuka da dukiyoyi da jefa mutane cikin matsala, Musulunci ya yadda ko menene ya kaucewa wannan. Sannan hankali na zamantakewa ma da hankali na ɗan adam ya zartar cewa duk yadda za a kaucewa kashe mutane da zubar da jininsu. In ka ce to ai yanzu ma ana kisa, yanzu ma ko shekaran jiya an je ƙauye kaza an harbe mutane, an kwashi mata da masu ciki da masu goyo, an yi daji da su. To in yaƙi ya zo, ba za ku ƙara ihu an kai wa gari kaza hari ba. In yaƙi ya zo, ba za ku ƙara kururuwa an kai wa ƙauye kaza hari an ɗibi jama'a ba, don wannan labarin ya ƙare. Daga yanzu ba garin ma da ba kai ba, ba garin ma da ya tsira, barantana ji ga maganar an kai wa gari kaza. Yanzu muna kokawa an kai wa gari kaza ne don iya garin ne under attack, ragowan ba su zama under attack ba. Kuma shi ma attack ɗin baya zama, bai daɗewa, iya lokacin da aka yi a kwashi da ba, sai kuma in an sake. Amma in yaƙi aka kawo, to babu garin da ya tsira, ba inda baya under attack, ko ba inda zai kai labari. So ina so mu kalli wannan from this perspective, cewa in ka ji mutane suna kokawa gari kaza ba ba bar su ba, gari kaza ran na kai, gari kaza kai, to wallahi saboda ba duk ƙasar ne under attack ba. Wannan ya nuna cewa wayansu wurare ne ke under attack. Amma inda duk ƙasar ne under attack, yanzu da muna wani labari ne daban. Kuma wannan barazanan ba barazana ne na kai wa ƙauye kaza ko gari kaza, magana ne na dukkan ƙasa sai abin da hali. Na faɗa na nanata, a duniyar yau ba za ka samu wata ƙasa da ana shirin kai mata da 'yan ƙasa su ta eh maza maza a kawo saboda a yi maganin su ne ba, saboda kowa ya san haɗarin yaƙi. Da haka ya wajaba kenan a wayar da kan al'umma su fahimci cewa ba a cewa za a kawo barazana yaƙi wa ƙasa wani na cewa to gwanda ma a kawo a yi mana maganin su wane, saboda yaƙi bai san wane ba, barantana wane. Yaƙi kawai ta in ya tashi, in an tashi kawo, kowa ne ma ya shiga. Idan dai ƙasashen makota za su zama worried, sun damu da barazanar da ake wa Najeriya, har suna ƙoƙarin rufe boda, to ina kake ganin ƙasa ɗaya ka ce wai in an kai wa iya gari kaza mu nan mun tsira, saboda ku ce ku a ku ba musulmi ne, ko ku a kazan ku daban. Don Allah, don Annabi, a fahimci haɗarin cewa ƙasa ko ta saba da ra'ayi a wata ƙasa, ba ta yadda ita wancan ƙasar a kai mata hari, maƙotanta ma, maƙiyanta da ta tsaya, dan ta san kai musu hari akwai maganar proximity. Proximity factors ya sa su ɗin masu zama under attack tunda ana kusa.
Ba za ka yi avoiding wannan ba. So tunda Allah ya ɗan al'umma ɗaya ƙasa ɗaya, kamata ya mu dage da addu'a. Addu'o'in da Maulana Sheikh Usman Bauchi radiyallahu ta'ala ne ta bayarwa, hasbunallahu wa ni'mal wakil 70,000, ai ta lissafa ana tarawa sai an yi sau 70,000 dukkan zawiyoyi. Sannan laqad ja'akum 66 safe da yamma. Sannan waradda Allahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu al-qitala wa kana Allahu qawiyyan azza 70,000 sau 70,000 cikin suratul Ahzab. Sannan kullama auqadu nara lil harbi atfa'aha Allah cikin suratul An'am, sorry, suratul Ma'ida kai, suratul Ma'ida shi ma 70,000 sau 70,000. To wannan in mun riƙe, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin da ke canja kaddara sai addu'a. In Allah ya kaddara maka addu'a, to ya kaddara maka ijaba. Ka kwantar da hankalinka. Da bai yi niyan karɓa ba, ba zai maka ilhamin ka roƙe shi ba. Man ruzika addu'a ruziqal ijaba. Wanda duk aka azurta addu'a, to albishir za a azurta shi ijaba. Da haka don Allah 'yan uwa, mu dawo hayyacin mu, mu fahimci ƙasar nan zaman lafiyanta bai da farashi. Ko menene wallahi aka biya dan a zauna lafiya bai yawa ba. Gara a ce mu muka warware matsalar mu na kashe-kashe da kanmu akan wani daga can ya keto uwa duniya ya ce zai zo ya warware mana. Tunda in ya zo warwarewa, shi mana da nasa maslaha, dole yana da abin da ya kawo shi. Ba ƙasar da ta je ta shiga wani hidima da ba ta da interest a ciki, babu. Kuma interest ɗinsa ne top priority. Hankalinta ya taru kan interest ɗin ne sannan ta wai ga wani. Da haka yana da muhimmanci matuƙa mu fahimci tsarin the current world architecture yadda yake. Wato ina ce ina nufin security architecture of the world, tsarin tsaro na duniya a yanzu. Ana gane wannan cewa idan ka duba za ka ga ƙasar da tafi ƙarfi wajen sha'anin tsaro da makami da tattalin arziki, dole tana nan sai mai bi mata, kuma wacce tafi ƙarfin ne take mana barazana a yau. To kaga ke na nuna haɗarin cewa a tabbatar gwamnatoci a ba su goyon baya 100% su samu su warware wannan matsalar amicably, ya zama a kaucewa shiga yaƙi. Allah ya kiyaye mu. Allah mun tuba, mun san mun yi laifi, mun san mun saba maka, muna neman gafara. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yafe mana, musamman waɗanda suke taɓa mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba tun yau ba ake ganin Najeriya target ne na kai hari, amma Allah na kiyayewa. Abun bai taɓa zama ya fito ƙwaro-ƙwaro ana shirin kai yaƙin ba sai da aka samu waɗansu suka taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka zage shi, suka masa wulaƙanci, kuma aka samu suka goyi bayan suka ce su ba yadda za a taɓa musu nasu, ba zagi yayi ba. Misali ya bayar, a'udhu billahi. To wannan ya fusata Allah, ya sa sai gashi a ce ba a gama wannan matsalar ba sai gashi ana cewa za a kawo aiki. Da haka Allah ya kiyaye mu. Allah mun tuba. Allahumma la tu'akhizna bima fa'ala sufaha minna. Allahumma la tuhlikna bima fa'ala sufaha minna. Allahumma la tuhlikna bima fa'ala sufaha minna. Allah kar ka halaka mu da ayyukan wawaye a cikin mu. Kar ka halaka mu da ayyukan wawaye a cikin mu. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah ka gyara. Yan uwa, mu yawaita istighfari, mu yawaita. Allah ya mana alƙawari, matukan muna istighfari wallahi ba zai mana azaba ba. Alƙawarin Allah baya tashi, baya tashi. Ina kira ga dukkan musulmin Najeriya, kar kowa ya yi sallah ya tashi ba tare da ya istighfari ba, saboda Alqur'ani yana cewa wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Suratul Anfal yana cewa kafiran Makka ne suka tsaya gindin Kaaba zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna roƙon Allah, suna ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika. Me ya kamata su ce a nan? Sai ce fahadina. Allah, in wannan sako na Muhammad sallallahu alaihi wasallam da gaske kai ka aiko shi, me ya kamata? Sai ce Allah ka shirya da bugo. Sai suka ce fa amtir alaina hijata, kamar ruwan duwatsu, kamar azaba mai tsanani. Allah ya ce ina, wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Ya sallai, matukan kana cikin mutane ko sun roƙi azaba wallahi ba zan musu. Kafirai ne fa, ba mu'minai ba, gumaka suke bautawa, kuma a Ka'aba suke ta roƙon cewa Allah ya musu azaba.
Azaba ka ai kafiri ba sai ya roƙa ba ko damar rabon shi ne ko a lahira, walahum azabun alim, walahum azabun azim, rabon shi ne. Amma suna roƙa musu azaba a nan duniya. Allah ya ce matukan annabi na cikin su Allah ba zai musu azaba, sallallahu alaihi wasallam. To in annabi bai nan fa, wa ma kana Allahu mu'azzibahum yastaghfirun, Allah ba zai musu azaba in suna tuba suna istighfari. Da haka Allah mun tuba, a yawaita istighfari ba ji ba gani har Allah ya yaye mana wannan masifa. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye Najeriya, ya kiyaye dukkan ƙasashen mu na Afirka, ya kiyaye duk duniya gaba ɗaya, musulmi a duk inda suke da ma wanda ba musulmi ba, Allah ya kiyaye yaki. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah mun tuba, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, albarka da sallallahu alaihi wasallama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqi al azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Assalamu alaikum.